Wa rahmatullahi wa barakatuh. You are going to pray five times daily, sallah sau biyar a rana, sannan kuma akwai azumi sau ɗaya a shekara, sannan akwai ba da zakka ko kana dukiya ka ba da haƙƙinsa ga wanda ba su da shi. Sannan na biyar zai je aikin hajji idan ya samu hali. Kin yarda da wannan duka? You accept all this? Yes, alhamdulillah. You are now a Muslim. What name would you like to have? Yes, the name you want to bear as a Muslim. Ishaq. Alhamdulillah. You are now Ishaq. Yeah, it's a beautiful name. Which name do you like? Muhammad. Alhamdulillah. So you are now Muhammad and you are Ishaq. Both are prophets. May Allah bless you Islam. You are welcome. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya rayar da mu. Muna yin addu'a Allah Ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. Wa'annan yan uwa, Allah Ta'ala ya albarkaci musuluncin su da mu gabaki ɗaya. An yi ta bayani akan haƙoƙa daban-daban, haƙƙin iyaye, haƙƙin yara, haƙƙin wato ainihin musulunci akan ɗan uwansa musulmi da kuma haƙƙi na maƙwabtaka. Yau haƙƙi ne wato ainihin na mata akan mazajensu. Haƙoƙan suna da yawa wadda shari'a ta bayyana a cikin Alƙur'ani mai girma da sunnar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za mu dai saboda lokaci faɗe su a gurguje. Abu na farko akwai sadaki. Shi namiji ke ba da sadaki wa mace, komin dukiyanta, komin talaucinsa, shi zai ba da sadaki. Kuma malamai suka ce wannan ke nuna cewa jagoranci yana hannunsa. Jagoranci na gidan yana hannunsa, ko yana da shi ko bai da. Ba kamar Turawa ba ne yadda kowa zai ja yadda ya ga dama. A'a, shine shugaba. Ko 'yar shugaban kasa ka aura, kai ne shugabanta. Da za a yi shugaban kasa mace, mutum ya aure ta, to shine shugabanta. Saboda haka zai ba da sadaki. Kuma akwai bukatan ciyarwa, amfani da kuɗi da yawa. Daga ciki akwai matsugunanta, wato gidanta, shi zai mata wato ainihin matsuguna, sa'an nan tufafinta, sa'an nan abin da za ta ci, abin da za ta sha, duka yana kan miji. Wayannan haƙoƙa ne manya-manya daban-daban, kowa zai bayar gwargwadon iyawansa. Kuma kar mutum tun farko ya yi ƙaryan abin da baya da shi tun wajen aure. Mutum ya ɗauki auren mota, ya je da wani handset ba nashi ba, duk a samu rikici tun ba a yi auren ba, da ta zo gida sai abin ya lalace. Maza ke jawo wa'annan matsalolin. Ka gaya mata filla filla, albashinka 18,000 ne mafi ƙarancin albashi. Yanzu dai ana faman ta koma 30 ko 24, ana nan ana ta buga. To in ma 24 ne, ka ce 24, amma ana fata idan an yi approving haka za a baka. In ta ce bata yadda ba, shikenan. Amma yawanci maza tun farkon tafiya suke karya jagorancinsu na gida da ƙarairaye da abin da bayi da shi da abin da bai zaton ya samu. Saboda musulmi yana faɗin gaskiyan abin da yake da shi ne. Rabonka ba zai hau sama ba sai ya faɗo. Saboda haƙoƙinta ne a bata wa'annan gwargwadon abin da kake da shi. Sa'annan kiwon lafiya, ka kula da lafiyanta, musamman a ƙasa irin wannan wanda yake asibitin ka je ma sai ka biya kati, sai ka biya magani, sai ka biya. Duk haƙƙi ne akan namiji ya yi wa'annan ɗawainiyan, wanda duka abu ne wanda ya shafi kuɗi. A soyayya, dole miji ya nuna matar soyayya. Ba maganan kawaici a ciki ko wani kunya ko kana ustazu ko kana wani abun nan, dole ne ka auro ta ka nuna mata soyayya. Da yawa ana samun matsala na aure a wajen ustazai da wa'anda suke ganin wai abu ne na kunya, saboda haka a gidansa ya zamanto babu wani abu na soyayya, sai ba da dokoki kamar yana Sambisa, kamar wani soja. A gidanka ba maganan dokoki, magana ce ta ka ɗauko baiwa 'yar Allah gidanka, ka nuna mata ƙauna da soyayya.
Ba ka da kuɗi ko ba ka da wasu abubuwa, ka nuna mata ƙauna. Da yawa ya ga mutum yana magana da matarsa kamar ana faɗa. To kaga irin wannan matsala ne ga mata, musamman irin raunin da suke da shi, kamar yadda Manzo sallam ya bayyana. Auratayyar mu da yawa da yake lalacewa, maza ke lalata shi. Ka nuna mata tausayi da jin kai da lalama da lallaba, ba tsoro ba ne. Wasu su nuna kamar wani jin tsoro ne idan ka zo ka lalama ko abin nan, sai ya zamanto soja soja. Su Allah bai halice su haka ba. Mutane ne ba son lalama, masu son burgewa, masu son cin kasuwa, amma kar kai ƙarya. Domin akwai malaman da suke ce an yi duka matan ƙarya, sai mutane suka ɗauki manya-manyan ƙarya suna yi. Wanda aka ɗan faɗin na lallaɓawa ne, ba wai lallaɓa wani ƙarya ba ne babba. Amma ya ga mutum kawai ya ɗauko katon ƙarya ya dinga ya a gano shi. Yana nan Abuja sai cewa ya je meeting Port Harcourt, ya je meeting Lagos, ƙarya yake. Ta zo ta gane a wannan zamanin na waya. Akwai hanyoyi da dama da za ta gane kana nan baka je ko ina. Sai mutunci ya zuba. Saka ba ana nufin a ƙarya irin wa'annan manya-manyan ƙararraye da yanzu maza suke amfani da su ake gano su mutuncin su ya zube ba. Tausayawa da kuma wato ainihin yawan mata murmushi. Duk wa'annan akwai dalilai a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karantar da ita. Ba karantarwa dole zo faɗi fadilan alwa faɗe su muji na ƙurewa ta kasa faɗi a soma faɗa. Da lalama, karantar da su suma da lalama ne. Su ba mutane ba ne wanda kawai za ka kama ka tankwara. Manzo sallallahu ya yi bayani da yawa, ya ce ina muku wasici da mata, istausu bin nisa'i khairan fa inna kunna khuliqna min ad-dalai. Domin su an halicce su ne daga wato ainihin haƙarƙari, wa'annan ƙasusuwan da ke haƙarƙari kamar haka aka halicce su da shi aka kwalmaɗe, ko mafi muninsa na sama ƙarshe, to da shi aka halicce su. Idan ka ce za ka miƙe wannan ƙashin, ko naka aka ce za ka miƙe, mutuwa za ka yi, ɓalla shi kenan za ka yi. To mutane sai suna ɓalla su, ana ta ɓalla aure. Sa'annan dole ka yi aure, sai ka auro wata, ita ma kamar ta. Wani jiya muna magana da shi, yana ta nema na kan waya, kai ka ce abin nan za a kai ni kotu. Neman ta yawa har na tsorata. Muka yi mahaɗa, ina wani waje ma ya ce ina za ka je, zan bi ka. In muka yi shi hajiya ce ta tayar da hankali. Da ya bayani sai na ji ba wani bayani ba ne, su haka suke dama. Wannan bayanin ba ma tashi hankali a cikinsa. Haka suke da gadara da iko su tayar ma da hankali. Hankalin ka ya tashi ka zama kamar su. Sai ka nuna ma abin tashi hankali, ai ba ma tashi hankali ba ne. Ai wannan abin da aka maka ma a ofis bai kai wannan ba, sai cikin ta mutu. Amma da zarar an ma haka ka tashi hankali, kana ta neman limamai, to ta gano ka kenan, ka shiga uku. Haka ba wani matsala, su daman matsaloli ne dama. Asalan Allah bai halitto su kamar maza ba. Shi yasa za ka iya kai ta ko'ina, za ka je Kogi, za ka je Sokoto, duk inda tana biye da kai kamar jaka. Kai yanzu namiji ka isa namiji ka dinga bin ɗan namiji haka? Da a ce ana aure tsakanin namiji namiji, zai tafi ina ka bi shi kai ta bin sa haka? Wai bai yiwuwa, bai yiwuwa, bai yiwuwa. Kuma ka haɗa maza biyu ka ce mace za ta aure maza biyu, bai yiwuwa, mutuwa za a yi. Abinda suke ji shi muke ji mu ma, amma ba a lallaba su. Da zarar za ka mata kishiya ta soma hayaniya, sai ka sake ta. Ba kai ka jawo ba, ba kai ka ce za ka ƙara kishiya ba. Kai yanzu ka isa ka ganta da wani? Mu shari'a ba mu dama, bai ba su dama ba. Amma abin da suke jin nan shi ma muke ji ba. Kai ba za ka tausaya mata ba, sai ka ce saki 30, saki 50. Saboda ba kotun musulunci. Inda akwai kotu, duk wanda ya saki matansa saki uku aka kawo shi kotu, ya kamata a mar bulala cikin jama'a. Saboda bai bi Rasulullahi sallallahu, ya bi son zuciyarsa. Ai da mutunci aka ɗauko ta, ba da walakanci. In ma za ka rabu da ita, shari'a ta yi bayani yadda za a yi. Saka duk sake-saken da ake yi, 90% sake-saken Najeriya maza ke jawo shi. Saboda ko dai sun ƙi karantar mata, ko kuma da gangan kawai suke ta yin son zuciyarsu. Shi yasa muke da matsala yanzu a cikin ƙasar nan, matsalolinmu ya fi na kowa, saboda zaurawa ga su nan barkatai. Kowa kawai sai ya sake, babba ya sake, ƙarami ya sake, malam ya sake, almajiri ya sake, lada kowa ma suke waki.
Saboda haka sai zamanto matsala mai girma. Yanzu har ma ƙungiyoyin zaura ake yi. Ana ƙungiyar 'yan goyin, ƙungiyar 'yan kaza, ƙungiyar zaurawa. Sakin da ke tsakaninmu yanzu baya tsakanin abokanan zamanmu. In ladabi za a koya yanzu, sai a ce a koyi nasu. Wanda Ƙur'ani ya mana bayani filla filla abin da ya kamata mutum ya yi. Cikin wato haƙoƙanta, karantar da ita cikin wato ainihin walwala, ba cikin kai malam da bulala ba. Ita ba aka bace ba, kuma sai wata kai ba. ‘Yancinta da ‘yancinka daidai ne a aure. Kai abin da aka baka jagoranci, abin da ka ce a yi a yi, amma ba ka sayo ta ba ne dabba. Sa'an daga cikin haƙoƙinta, yi mata kwalliya. Da yawa mazaje ba sa yin kwalliya a gidajensu, sai dai zai tafi buki, ko zai tafi ɗaurin aure, ko zai tafi wani taro, ko zai fita waje, ko zai je ofis. Da ya zo zai fada babbar riga ne ta man nauyi. Da wuya cikin mutum 10 ka samu mutum uku wanda zai ci babbar riga da aska kala kala ya zauna ya ce na maki kwalliya ne, yana da wuyan gaske. Har ustazan ma ba sa yi. So haka ita ba ta ganin kwalliya sai dai ta fita waje na maza, amma ita kullum sai a matsa mata, sai ta yi kwalliya, sai ta yi kaza. Saka hakkin mata ne mazaje su yi masu kwalliya, kuma masu gaya masu. Ba da ka sa babbar riga an san fita za ka yi ba. Sa'annan daga ciki akwai girmama su. Da yawa maza ba su girmama matansu. Akwai girmama waɗanda suke girmamawa, kamar iyayenta, kamar yan uwanta, kamar yayunta, kamar ƙawayenta. Annabi sallallahu bayan rasuwan Khadija yakan yi yanka radiyallahu anha a gidansa, ya ce a kai wa ƙawayen Khadija. Girmamawa ne har bayan ta rasu. Ƙawayenta ma ba yan uwanta na jini ba. Har Aisha radiyallahu anha take ce, a haba, bayan ta rasu haka kishi kenan. Ba ta fara haifa, ba su ma zauna tare a gida guda ba, amma tana cewa wai ina za a kai naman? In kai ne sai ka fidda bel ka soma duka. Sai mata bayani irin matsayin Khadija, domin ko sa yi koyi su ma. Saboda haka ba komai ba ne duka da fada da zagi da tsinuwa. Girmamawa da kuma kula da ta ka shigo kaga ta bata rai, ka tambaya me ya faru, wa ya bata maki rai a gidan nan? Su mata suna son irin wannan girmamawa da fankamawa. Wata rana aikin haji, wani basarake iyalinsa ta je aikin haji, shine shugaban mahajjata na wannan jihar. Sai aka bata a waje, aka kulle ta a waje. Sai aka buga ma daraktar aikin haji, aka ce to fa ga matan Amirul Haji an kulle ta a waje, ta yi fushi har ta gaya wa Amirul Haji. Ta tashi hankali ne in kuka faɗa da Amirul Haji sai ya zo ya ba da rahoto a fidda ka. Sai hankalin darakta ya tashi. Sai aka samu wani almajiri a wajen, me ya faru? Darakta ya ce kaji kaji, ce a wannan ba matsala ba ne, ba mace bace, a bani lambarta. Sai aka ba ustazu lambarta. Sai ya buga mata, ya ce muna da labari a ofishin darakta cewa an barki a waje. Ta ce eh, an bata a waje. Su wane ne wanda suka barki a waje? Ta ce ai da su wane da su wane ne, an haɗa su ɗaki. To ba za su yi aikin haji ba, za a maida su Najeriya, sun ƙare aikin hajjin su. Sai ta zo ba da haƙuri, ta ce ai haƙuri, a ba su, a ba su sai aikin haji. An gama da ita. To kin yi haƙuri? Ta ce ta yi haƙuri. Shi ko sarki ya kasa kama kanta, an bar matarsa a waje zai hayaniya, gashi ta ba ta ce ta yi haƙuri. Kai saka mai da mutum ya biya kuɗin aikin haji ba sai a daure ka banka dawo Najeriya. Amma fanka mata da aka yi, ta ce ta yafe, ta ce a bar su aikin haji, saboda su kwakwalan su ba kwakwale ba ne cikakke, kwakwale ne mai rauni da magana kankani. Shi yasa masu surutu suke maganin su, wanda iya magana sai maganin su. Amma ka zo kana ta wani ustazu, kana ta wani rigima, ko kana da kuɗi baka da lokaci, sun fi wahal da irin wayannan ai. Da kuɗinka da komai sai ka kama bawanta. Sun fi wahal da masu kuɗi, a ko da ke da yawan suna nan wajen, kuma sun fi wahal da malamai. Amma talaka daman shi daman baya da matsala, da bai matsalarsa abin nan, saboda haka ba matsala. So haka dole ne mutane ne na musamman, Allah ya yi wasu haka musamman, dole sai ka bi su haka. Idan baka bi su haka ba za ka yi ta saki, ka aura a nan ka yi saki, ka aura a can a yi saki, a dinga zagin kana saki, ba san kai ne baka iya bi da su ba. Saka dole ina me ya same ki a gidan nan, wa ya taba ki? Suwa kamar kai ne shugaban kasa bayan baka da komai. Sai ta ji daɗi, sai ta ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, zai ka samu ba wata matsala bace, matsala ce wanda yake kankanwa irin na yara. Itina Da yawa mazaje ba sa itinayi da matansu. Sa'annan daga ciki akwai wato ainihin a kiranta da suna mafi kyau. DJ Khadija, har kawai mutum ya kira ta kamar wani abin nan, kamar wani kana kiran yarka. A in yar sarki ne, ka kira ta yar sarki. Kai ko makwabtaka suke da sarauta, kira ta yar sarki. Eh, sai ta ji daɗi, ta ce kaga ya san matsayina, da muna makwabtaka da sarkin kaza. Haka suke, ba su da wayo. Amma ya ka samu kawai ka nuna baiwa ce, ka nuna ba walakantacciya ce, sai ta ɗauki mataki a kanka. Ka kira ta da suna mai kyau. In akwai wani suna na zamani wanda ba haramun bane, ka kira ta da shi. In tana son ka kira ta da sweetie ko waye, duka kira ta, ba laifi bane, ba haramun bane. Ka gaya mata shi. Kake abin nan da dare ka zo ka biya bukatan ka, abu na dole. Saka wa'annan ladduba sahabbai sun yi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karanta da su. Hatta wasa da iyalinka a gida, in kuna da yalwan gida, ku yi rige-rige, ku yi guje-guje, ba haramun bane. In akwai table tennis, in akwai wani abun nan na zamani, duk ku yi da ita. Yanzu ka samu ustazai da yawa ba a wannan, sai faɗa, sai dakewa. In kuma ka ce ka tsufa, ita ma ita tsufa. In ma bata tsufa ba, kai ka koma daidai darajanta. Annabi sallallahu a Madina ya riga ya wuce shekara 50 kafin ya hijira. Aisha radiyallahu anha ana wucewa ya daga ta don ta ga abin da ake na wasa a waje. Baka fi manzo Allah sallallahu imani ba. Saka mata abin kulawa ne da su, abin a faranta masu ne, abin kuma wato ainihin a nuna masu suna da matsayi ne babba. Ba ƙananan mutane ne ba, iyaye ne, yayyu ne, abin alfahari ne. Annabi sallallahu yana son su, yana girmama su. Ya ce duk wanda ya kula da mace guda biyu 'ya'yansa, bai ce maza ba, mata ya ce, har ya aurar da su, ya kula da su, ya aurar da su, sakamakon sa aljanna. Ba hadisin da ya zo akan ɗa namiji da wannan siffan, babu shi. Shi sa malamai suka kiyasi, suka ce to kenan in ka kula da matanka guda biyu, ba masu mata ɗaya ba, wayannan matsorata ne. Mutum mai mace biyu ya kula da ita, ana ganin ai kiyasinsa da wanda ya kula da 'ya'yansa guda biyu, domin wannan ana ganin mafi wahala. Amma sai ka samu mutane ba sa kula, sai a dinga yarfar da su, ana ta kuka da su, ana ta faɗin matsalolinsu, ba a faɗin matsalolin maza, domin galibi masu bayanin matsalolin maza ke bayanin matsalolin. Idan aka ce za a yi wani lacca, namiji ne zai yi. Aka ce za a wani bayani, duk namiji ne zai yi. Ta zanto su ba su da wanda ke wakiltansu. Daga cikin haƙoƙinta, addu'a. Ka ɗaga hannu ka mata addu'a, addu'an alkhairi. Namijin ya ɗaga hannu na ƙara iya na ƙara mata ne, yana so ya ƙara mace, Allah ka yi min, ka sa in maganinta wajen wannan ƙarin da zan yi, Allah ka sa in toshe baki, Allah ka sa ka ta min rigima, za ta ma rigima dole duk addu'anka. Amma babu ɗaga hannu, Allah ka kwantar da hankalinta, Allah ka bata, da wuya ka ga namiji yana haka. Duka shi wa kansa ka zai yi da ƙarin da zai yi. Idan ya ƙarin kuma zai ƙara wani ƙarin, ya manta da wannan, sai kuma wanda za ta shigo. Hakkinta ne ka mata addu'a na fi sabilillahi. Sai ka samu shi ma ya karanci. To yaushe zuciyanta zai nutsu? Ba ta samun cikakken addu'a. Kullum sai bala'i, sai fitina, sai zan ƙara aure. In kaga mutum yana ta tsoratar da matarsa, shikenan ki je din zaki gani zan ƙara aure. Kullum ya kasa motsawa kuma ga fitina ya tayar, ga abu bai yi ba. Saboda haka haƙoƙinsu ba su lissafuwa a huɗu ba ɗaya ko biyu. Annabi sallallahu alaihi ya yi rayuwa da su, ya bayyana wa sahabbai irin yadda ya kamata a tafi da su. Shi yasa dan Umar dan Khattab, idan kana neman tsanani a cikin sahabbai kaifi ɗaya, babu kamar Umar bin Khattab. Shedan karan kansa baya bin hanyar da yake bi, ya inganta a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka ji me ya ce? Yace ku kasance yambagi lirajul an yakuna fi ali kasabi, mutum ya kasance a gidansa kaman yaro ƙarami, kaman yaro ƙarami. Kaga Umar bin Khattab shi yake faɗin wannan, ka zama to kaman yaro ƙarami wajen sauƙi, wajen rashin wato ainihin rashin kuntata musu, kamar yaro ƙarami. Dan Abbas, kamar yadda Malam Tamim ya ambata, yana cewa nakan so in wa matata kwalliya kamar yadda nake son ta bin kwalliya. Amma da ka samu ko wajen ɓangaren tsafta, sai ka samu mata suna ƙoƙarin su, maza ba sa yi wani lokaci. Daga mutum musamman a lokacin hunturun nan, ka kafansa duk ya tsage.
Amma ita ana neman kullum ta yi ƙunshi, ta gyara kafa, ta gyara ido, ta gyara koyi. Shi kafansa da ka samu sai ya bata mata gado saboda ya tsage. Kaga wannan ba daidai ba ne. Ita ma tana da kyama. Da za ka mata ka ta yi wani abu na abin nan na dauda, sai ka ji baka san lokacin da ka fusata ba. To ita ta fusata, wa za ta gaya? Babu. Sai ta huce a kanka, ta yi abinci sa gishiri ya yawa, ka kasa ci, ta rama, ku ta rigima da gangan ta yi. Su suna abubuwa na ganganci da yawa na fagen su don su rama abin da aka musu. Tunda in a duka ne, ba galibi ma za su iya dukan matansu. Da wani namiji ya je neman aure, ba zai nemo da za ta dake shi ba. Galibi za ka samu daidai wa daida. Za ka ita ba ta da yadda za ta illa ta kirkiro wani abu ta haddasa shi, ta tsokani kawar zamanta, taimaka wani abu, wasu 'yan canji a jihun kai bata. Duk irin wannan za ta iya yin su domin ta rama abin da ake mata. Saka 'yan uwa masu girma, mu kula da wannan haƙƙi, ibada ne mai girma. Duk wanda ya kula da aure ya tsare, in Allah ya so zai shiga aljanna. Saboda aure 50 ne cikin 100 ibada, saboda ɗawainiyar da ke cikinsa. Kuma duk yara ce akan namiji, ba kan mace ba. Ai shi sa aka ce kai ka ɗauko ta ka kawo ta, ba ita ta ɗauko ka ta kai ka ba. Sa'an nan wannan haƙoƙan ana cikin zaman lafiya kenan. Idan ana zaman ɗarɗar kuma akwai haƙoƙa daban-daban. Na farko, kai mata wa'azi. In aka so ma shiga hayaniya, wa'azi za ka mata. Ka zama malami dole kai mata wa'azi. Za ta ce maka ai kai ba ustazu ba ne, kai ba liman ba ne. Liman din ba idan ya za ta ce limancin sa masallaci ne, ba a nan ba. Saka haka suke damun ba abin da za ka yi sai sun faɗa ka da ƙasa. Sai ka saurara, kai shiru. In kuma kai rashin sa'a malama ce, kana jan aya za ta ja maka ayoyin da suka fi wannan yawa. Amma dai ka isar da sako, kai shiru, ka dai faɗi, shine wa'azi. Mataki na biyu, ka ƙaurace mata daga makwancinta. Ba wai ka bar kwanta a wajen ba, ka kwanta a wajen amma babu abin da za a yi na tsakani. Wani sai ya ƙaura ya bar garin gaba ɗaya. Ka da ba da ƙofa na sharri da ya shigo. Kana nan kuna tare akan gado guda. Haka shari'a ta ce. Na uku, ya zanto ka mari, duka ba na cutarwa ba. Wanda da an ce duka shikenan kamar ka ce faɗa za a yi irin na kasuwa, ya fito ta fito, har ma ya ɗaure ɗabara. Ba haka ake nufi. Hasali ma manzon Allah sallallahu bai taɓa dukan mace ba. Dan da kunya a ce ka doke ta da dare kuma ka zo ka nemi biyan buƙata. Amma shari'a ta yadda. Sa'annan idan abu ya gagara, sai a kira iya ƴan uwa da iyaye su sa baki. Kaga wannan matakan guda huɗu ba abin su. Da zaran ta yi wani abu kawai sai ya sake ta. Wannan haƙoƙa ne wanda da ana bin su da an rage yawan saki a cikin jama'a. Kuma duk wannan wa aka ɗora wa namiji, ba ita aka ɗora wa. A ƴan uwa masu girma, mu tsare haƙoƙin aure. Aure ba abu ne na wasa ba, abu ne na ibada. Kuma duk wanda ya tsare, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsare shi. Allah yana azurta mutum saboda aure. Nassin Qur'ani ya nuna haka. Sai Allah ta'ala ya kama wadata saboda kulawa da kake da haƙƙi da ke kanka na aure. Allah ta'ala ya tsare mana wannan al'amari. Allah ta'ala kuma ya ba mu ladan abin da muke na ƙwarai, kuma ya gyara mana kurakurai. Ƙasa har yanzu tana cikin wani yanayi mawuyaci, musamman wasu ɓangare na ƙasa, a ɓangaren Zamfara kamar yadda kowa yake jin labari, da ma kuma wato ainihin jihohin da suka maƙwabtaka da ita kamar Katsina misali, ita ma ta shiga wani yanayi saboda wannan al'amari na Zamfara. Muna yin addu'a Allah ta'ala ya kawo mana mafita. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya sanya waɗanda suka riga mu a cikin wannan fitina sun yi shahada. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba.